Na sake ta.
Saki?
Na sake ta.
Daddy, dan Allah, dan Annabi, Daddy, ka yi haƙuri. Daddy, dan girman Allah, dan darajar Annabi Muhammadu, Daddy, dan Allah, dan Annabi, ka sa Imran ya maida ni ɗaki na.
Ni jina nake kamar
Wani lokaci duk abubuwan da za ta yi gaba ɗaya tunaninta irin na yara ne.
To ba shi kenan, taiwa kanta, ni kin ga kuma ba yaro bane. Ita tunda tunaninta na yara ne, kin ga ai kamata ta sai ta je can sai ta sami yaro sai ta aura, sai su je su yi takwa matalansu. Amma ni wallahi madam in ba na gaba ɗaya na fara mantawa da yarinyar.
Yaya Al'amin ma da kike ganin sa, Allah ba lafiyayye bane.
Allah?
A'a. Kin ga dama dai a baya an sha sha'anin soyayya. Samu ni tona mai na. Allah wallahi mu lallaɓa rayuwar mu.
To, gaskiya dai Magaji dai to.
Magaji to ne. Ke kina da matsala wallahi, kin san fa ko a baya fa an shafa soyayya fa.
To, bari na duba na gani.
Ai kin duba?
Magaji, ai dole in duba. Kwanaki fa ka zo mana gida da ciki. To ko dai kai ne baka da lafiyan ka ce mun ya Alamin ne bashi da lafiya.
Dan Allah, dan Annabi, Anta Rana, na roƙe ki, ki taimaka, ki yi wa Imran magana. Na sai yana jin maganar ki, yana ƙaunar ki sosai, shi yasa yake jin maganar ki. Dan Allah ki ce mishi yayi haƙuri, ya yafe min.
Kaga kai kai iyo barawo, wallahi zan tankaɗa kawai. Wani gyara labai, gyara labai ka abuge. Ka gani ko? Ka ga san hauro waye ko? Ka ga hauro waye.
Ya zan baku da shi sai ku ci gaba, sai baka ka. Wannan abin da kake ba daidai bane.
Wallahi da sai na haura sai
ka ƙyale da shi mana wai. In kuma ƙarfin ka ne zai saka shiga, sai in baka shiga da shi.
Ni amma ya za kamar wannan ka gani, ka ga yana dawo.
Bani mana wai.
Ja na yake. Ja na yake, ka ga waya sake ni.
Dan Allah, dan Annabi, kar ka bari mu rabu.
Dalilin ma zuwa nawa yau shine na zo ne domin na tambaye ki na ji shin kin gama iddar taki ne? Idan kin gama na kuma gaya miki gaskiya. Kada ki gama idda ki ce za ki zauna jira na, Samira. Ki nemi wanda ya dace ki aure, Samira, gaskiya.
Dan Annabi Daddy, dan girman Allah. Daddy, ka sa Imran ya mayar da ni ɗaki na, dan Allah.
Ba ni zan zauna masa da iyalinsa ba. Da haka ba zan iya tilasta masa lalle ya mai da ke ba. In ya ji zai iya mai da ke, decision nashi ne, ba nawa ba ne.
Gaskiya ni dai abu wallahi ne gaskiya na haƙura, wallahi ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, kawai ta yi haƙuri wallahi.
Shi kenan. Shi kenan Daddy, na fahimci komai. Yanzu na fahimci komai. Saboda ni ba 'yarka ba ce.
What?
Shi ne ɗanka wanda ka haifa. Shi yasa kake ƙaunarsa fiye da yadda kake so na. Ba damuwa. Zan koma gidan marayun da ka ɗauko ni. Daddy, ka bani adireshin gidan marayun da ka ɗauko ni.
Samira, me haka ne?
Can zan koma. Zan je in tambaye su a wani wuri suka tsince ni. Sannan ina 'yar wata nawa ko shekara nawa suka tsince ni.
Samira!
Shut up!
Wallahi Daddy. Duwa ma sani ma ko iyayen nawa da suka haife ni suka jefa da ni ko shegiya ce ni. Wa sani?
Kin yi hauka ne? Mama na shi baki da hankali? Ina zaki?
Lamin ya ne? Alhaji. Result ɗin nan ya fito. Ga nata. Kai kuma ga naka.
To, tashi mu tafi.
An tsaya mana Lamin. Akwai wata 'yar magana amma zan iya yi a gaban ta, ba matsala.
Genotype ɗinta ne da matsala komai?
Ah, no, ba wannan bane.
A to me? Faɗa, ita ce fa wacce zan aura.
To, gaskiya sakamakon gwajin dan abin da ya nuna, tana ɗauke da juna biyu. Almost 2 months haka.
Ke, ina zaki?
Zan je in shiga duniya. Ya fiye min jin daɗi da wannan bala'in baƙin cikin da nake kunsa a cikin rayuwata. Imran, insha Allah ba zan sake roƙonka akan cewa ka mai da ni ɗaki na ko gidana ba. Insha Allah na gama, ka zauna ka ci gaba da farin ciki tare da iyayenka. Ni kuma zan je neman nawa. Idan har ban samu ba, ko tabbas zan je.
Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.